خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki, alhamdulillah, da ya daɗa kawo wannan rana mai albarka na 15 ga watan Ramadan. Yau an yi rabi kenan in an kai shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Za mu kammala bayananmu da muka ɗauko muna yi akan hakkoki na ma'aurata da abubuwan da ya zama wajibi su kula da shi don zaman auren ya inganta, da kuma abubuwan da shari'a ta hana kada a yi. Jiya mun faɗa, mun kawo hadisai da maganganun malamai cewa kada mace ta rinka tasarrufi da dukiyar ainihin wato, a saurara ya isa, da dukiyar mijinta ba tare da yardarsa ba. Sannan kada mace ta nemi a sake ta, ma'ana Allah ta duba talaq. Muka faɗi illolin neman saki ɗin da kuma tsoratarwa da annabi akan neman saki. Muka kuma yi bayani akan dalilai da suke sa mace za ta iya neman a sake ta idan al'amarin ya ta'azzara, inda musulunci addini ne wanda yake yana da adalci, ba addini ne da ya tauye mutum haƙƙi ba. Ba ce don mutum ya zo aure a murƙushe shi, a danne shi, a hana shi motsi, a hana shi neman haƙƙinsa ba. Abu na biyu, abu na 10 wanda za mu tashi a kansa yau, an tasbira almar'a ala faqri zawj wa ghinahuma. Mace ta yi haƙuri dangane da talaucin da Allah ya jarraba mijinta da shi, ko kuma ta yi haƙuri da wadatar da Allah ya bashi, yana da wadata amma baya bata. Ki mai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne abun koyi a gare ki, saboda sun yi haƙuri da zamansu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha, Allah ya mata ƙara mata yadda, take cewa wa Urwa, in kunna lananzuru ila al-hilali thumma al-hilali thalathata ahilla fi shahrayn وما أوقدت في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. فقلت يا خالة ما كان يعيشكم؟ قالت الأسودان التمر والماء. Nana Aisha take cewa Urwa ɗan gidan Zubair ibn al-Awwam, ɗan gidan Nana Asma'u kenan, ‘yar uwarta, ta ce mu a gidan Annabi sallallahu alaihi sallama akan jera watanni wallahi ba a hura wuta ba, watanni ba a hura wutar abinci ba, saboda talauci, saboda rashi, saboda buƙata. Urwa ya ce mata, To yaya kuke rayuwa tunda ana yin watanni ba a ɗora wuta ba, a hura wuta ba? Ta ce ruwa da dabino muke rayuwa da shi. Sha ruwa a ci dabino, a sha ruwa a ci dabino, a sha ruwa a ci dabino. Wata biyu, wata uku. Haka mata annabi suka yi haƙuri da annabi, suka yi haƙuri da gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce amma annabi yana da wasu maƙota guda biyu cikin mutanen Madina, su mutane ne waɗanda wato suna da kyauta, suna da 'yan dabbobinsu, sai su rinka tatso nonon dabbobin suna bawa, wato suna shayar da mata annabi a matsayin kyauta, ba sadaka ba, don ba sa cin sadaka. Hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah yana da jaraini min al-ansar kanat lahum mana'ihu wa kanu yamnahuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min albanihim fayasqina. To yanzu anan abin da nake so iyaye mata ku gane, irin wannan yanayi da ake ciki na rayuwa, yanayi na matsi, yanayi na bukata. Wasu gaskiya ba wai ruwa bace ba, talaucin ne dai haka Allah ya jarabe su da shi, babu abin da za a ci, babu abin da za a sha. To kake zo ki ta faɗa da mai gidanki, ko a rena shi, ko a ta zuwa ana yaɗa shi, ana tona asirinsa saboda bai baki abinci ba ko ba a samu wadatar abinci ba. Amma wanda yake yin ganganci ko mugunta, wannan ba laifi ba ne a yi bayani kuma a guje shi saboda cutarwa. Wajibi ne idan mutum ya yi aure ya ɗauki nauyin iyalin sai taimaka mata da kuma agaza mata, ya kula da ci, ya kula da sha, ya kula da sutura da gurin zama. Duk wannan Ƙur'ani ya yi magana a kai. Ya kula da lafiyarta, ya kula da mu'amalolinta duka. To amma in ma ita ma matar, in Allah ya jarabi mijin da rashi, yana iya ƙoƙarinsa ya ɗan bubbugo ya bubbugo ya kawo, amma ba yanda ake tsammani ba ko ba yanda ake so ba. To da Allah ya mai haƙuri, inda ba kullum ake kwana a gado ba, musamman hali yau da ake ciki. Wataƙila mai gidanki yana aiki, ya yi ritaya, baya samun kudinsa na fansho, bai samu gratuitinsa ba, kullum yana zaune a gida kuma bai samu wani aiki ba. To a ɗan ɗaga mai ƙafa a yi haƙuri, duk da cewa ita yunwa ba a yi haƙuri da ita gaba ɗaya. Shi yasa muke ta kira kullum maza, ku rinƙa ba wa matanku dama suna yin sana'a. Ku rinƙa ba wa matanku dama suna sana'a. Idan mace ba ta sana'a, tana zaman ƙasƙanci da buƙata, musamman lokacin da mijinta shi ma ya karye. Amma in dai sana'a ce da za su samu taro da kwabo, zai iya rufa mata asiri akan 'yan ƙananan buƙatu na gida. Mace mai dabara ita ce wanda take mai da hankali wajen yin sana'ar da za ta kare mutuncin kanta da 'ya'yanta.
Nana Khadija mata Annabi ce, ita ma ta yi sana'a, babbar 'yar kasuwa ce ma. Kuma har ma ta sa Annabin ya yi tarayya da ita a cikin harkar sana'ar. Shi ma da kansa ya ɗibi kayanta ya kai ya sayar, an ci riba. Ta ci riba, shi ma ya ci riba, ta biya shi. Amma zaman kashe wandon nan, a'a, a'a, ɗinki ne za ki yi, a'a, ɗan kaya ne za ki siyo kina rabawa, ƙarshen wata ana biyan ki, a'a, kayan abinci ne za ki rinka sayarwa, sutura ne, takalma ne, a'a, ɗan kwali ne, a'a, kayan yara ne, a'a, kayan mata ne, a'a, kayan maza ne. Duk abubuwan da kiga za ki iya kasawa ki sayar a gida, mai gidan ke baki dama ki wannan yana da kyau. Ku daina cinye jari. In an ba ku jari kuna cinyewa. Wani mai gidan yana cewa ana cewa a taimaki mata su sana'a, amma suna da shegen cin jari. In ka ba mace jarin 50,000, 100,000, in ka zo bayan watanni sai ka neme su ka rasa. To ku rinka kulawa idan an ba ku, shine zai sa miji ya taimake ki, ya rinka agaza miki yana baki. Ko kuma maza kowa ya ƙoƙari ya nemi mai zai riƙe iyalinsa. Daga cikin matsalolin da muke fuskanta a yau, ni ne ba zan iya irgawa sau nawa ana mun fatawa, ana nema za a kashe aure saboda sakaci da wasu maza suke da shi na rashin kulawa da iyalinsu. Wata ta ce yau sama da shekara 10 mai gidana baya kulawa da ni, bai san ci na ba, bai san sha na ba, bai san suturata ba, bai san wahalhalun yara ba, aikinsa kawai ya zo gida ya ci abinci ya koma. Ta ce ba ni kaɗai ba ne matarsa, yana aiki ni ma ina aiki. Ni tun farko da yake ina amarya na ɗauka irin soyayya ce da ƙauna, ɗan taimakon miji za ka ɗan taimaka masa. In na ɗan samu ɗan kuɗi na ina ɗan sakawa a cikin hidindimin gida. Mutumin kan ba sai ya ɗage hannu ba gaba ɗaya bar mun. Wasu mazan ba su da yakana, wasu mazan ba su da wato sani ya kamata. Da kin zo kina taimakonsa sai ya bar miki gaba ɗaya. Ta ce kawai sai ya ɗauke ƙafa. In ya ga dama lokacin ya ɗan ba da wani abu wanda bai isa ba, bai kai ya kawo ba. Na yi ta yi, na yi ta yi, daga baya yanzu na ga ba zan iya ci gaba ba, abun ya yi yawa. Yanzu ya daina ɗaukar nauyi na, baya kulawa da ni, muna ta rikici da shi. Wallahi laifin mijin ne wannan. Dan ƙa'ida ba inda shari'a ta ce mace ita za ta ɗauki nauyin ciyar da kanta, nauyin matsalolin yara, larurorin gida. Ta ce ni nake fentin gida, ni nake gyara mota in ta lalace, ni nake kira mai gyaran wuta, kuɗin makarantar yara, zirga-zirga na je ka ka dawo. Ta ce duk ita take yi, amma mijin ya zuba ido ya ƙyale. Kuma ba wai ba shi da shi ba ne, sai je kashe kuɗinsa a can gidan kishiyarta, ita kuma me zai bata? Wannan zalunci ne, wannan cin amanar aure ce. Allah ya mana afuwa, Allah gyara mana halinmu. Abu na 11 cikin hakoki, kada Wata mace ta rinka cutar da mijinta a wajen lafazi ko wajen aiki. Kada ta mayar da ra'ayin mijinta ra'ayi ne na banza. Kada ta tauye wani aiki da ya sa ta. Allah tu'uzi zawjaha lafzan aw amalan. Fala tusaffihu lahu ra'ayan wala tanqusu lahu amalan. Wannan abubuwa guda huɗu yana daga cikin laifuffukan mata da suke yi wa mazajensu. Karki cutar da mai gidanki da lafazi saboda kina da baki mai kaifi kamar reza. Ca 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 ca, yanzu yanzu kin iya yanka bakar magana. Ba a gaya wa miji bakar magana. Wata shi yasa ko hira ba a iya yi da ita, saboda wallahi in dai za su zauna su hira to sai ta yanka mai magana marar daɗi, sai an rabu da faɗa. Shi sa ya yadda ya tafi makota wajen abokanai ya zauna su hiransu da wasa da dariya, ke kuma ya barki da mafici kina ta koran sauro kina jiransa. In zai kai 12 ƙarfe 1 sai kin jira shi ya zo, saboda ke ba a iya zama da ke a hira da ke. Wannan ba daidai ba ne iyaye mata. Ku kyautata lafazinku, ku zama masu iya magana. Ana iya gane ku rashin iya magana ku ko a makaranta ma, ko a islamiyya. In wata mace ta buɗe baki ta tambayi malami, daga tambayar za a gane rashin hankalinta, saboda ba ladabi a cikin zancenta, ba yakana, ba ganin girman mai girma, ba kulawa da kunya. To yaya miji zai ji daɗin zama da ke? Bakinki ba shi da rariya, duk abin da ya fito za ki faɗa, ba kya karewa, ba kya cewa wannan mijina ne, bari in san yaya zan yi magana da shi, ba kya yi. Kowane lafazi ya zo kika tofa masa kike yi. To shari'a ta hana mace ta cutar da mai gidanta a lafazi. To ballantana gatsine, wai har akwai mata masu yi miji gatsine. Wai me ake gatsine ne kam? Murkuɗa bakin nan. Wallahi da ido na na ga wata mata ina musu sulhu da mai gidanta, ko kunya ta bata ji ba. Yana magana, ita an batta ta yi maganarta, ta faɗi duk abin da take so. Shi kuma ya zo yana magana, duk magana ya faɗa sai ta murguɗa baki. Na ce wannan aljani ne da ita ko me? Wallahi tallahi, kuma gashi ta iya abin, in ta murkuɗa bakin nan sai ya dawo wajen nan gurin. Kuma wani lokacin ko baya ganin ta sai ta masa, ba wai ma yana kallon ta ba. Wannan rashin ladabi ne, rashin girman miji ne, rashin tarbiyya ne. Karki wa mijinki haka, Allah zai kama ki. Akwai waɗanda kuma daga cikinku ra'ayin mijinsu ba ra'ayi ba ne, kawai ta ɗauke shi wawa kawai, inda ya faɗi magana kawai ba za ta yadda ba. Ra'ayin ƙawarta shine ra'ayi, ko ra'ayin maƙociyarta ko abokiyarta shine ra'ayi, amma ba ruwanta da ra'ayin mijinta, ta mai da shi kamar wawa. Da ya faɗa za ta ce kai da Allah, wannan abu bai yi ba, kuskure ne. Ya ku iyaye na mata, ku daina wulakanta mazajenku, kuna kin karɓar shawararsu. Miji abokin shawara ne, Miji abokin tattaunawa ne. Sannan duk abin da ya ɗora miki na aiki, kada ki tauye, ki yi shi iyayi iya daidai gwargwadon abin da za ki iya yi. Abin da ya fi ƙarfin ki ya taimake ki a kai. Annabi ya ce ikhwanukum khawalukum, matanku yan uwanku ne. Idan kun ɗora musu aiki ba za su iya yi ba, to ku taimaka musu. Namiji ya taimaki matarsa ya agaza. Manzo Allah sallallahu yana cewa la tu'zi imra'atun zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah fa innama huwa indaki dakhilun yushiku an yufariqaki ilaina. Hadisin Imam Ahmad da Imam Tirmidhi. Ku ji wannan hadisi, manzo Allah yana cewa matuƙar wata mace ta cutar da mijinta a nan duniya da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na faɗa, face matarsa cikin matansa na hurul ini, in Allah ya sa dan aljanna ne, za ta ce wa matar duniyar, ke ki daina cutar da shi, ya kusa ya rabu da ke ya zo wajenmu a nan a gidan aljanna. To kin ji, matuƙar kina cutar da mai gidanki, duk lokacin da kika cuce shi, to matarsa ta cikin gidan aljanna sai ta miki magana ko da ba kya ji, ta ce ya kusa ya rabu da ke, ki daina cutar da shi ya dawo wajenmu. Da haka mazaje kun ga 'yan gata ne kenan. Wani ya ce wallahi malam, in matata ta tashi mun rashin mutunci, bari take sai dare ya ratsa gida biyu, ƙarfe 12:30, ƙarfe 1, sai dai in ji ana duka na, ana tashi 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 tashi. Ya ce lafiya, fitsari za a raka ki komi? Ya ce wallahi to bala'i za a yi. Dirshan take zaunar da ni akan gado, ta banni ma in kishin gida akan fulo, za ta ce tashi ka zauna, magana kaza da kace. Kice yanzu ke dan Allah in za a yi magana sai yanzu da daddare, tsakiyar dare, ni yanzu nake so za a yi, ai gobe aiki za ka fita ka banni da bakin ciki. Wallahi wato wallahi wani abun naku idan an faɗa hankali baya ɗauka. Amma wannan gaba da gaba mai larurar yake gaya mu, ya ce wallahi haka zan tashi malam ba yanda zan yi, saboda ko ba za ta banni na bacci ba. Akwai matan da suna hana miji bacci, sai ya ce to ina jin ki, kai ta surutu, kayi min kaza, ranan ma kayi min kaza, to ni wallahi irin wannan abin da ake min a gidan nan wallahi ba zan yarda da shi ba, kuma yanzu abin kama kaza ne, haka ranan ma kace kaza, kuma ba ta iya gajiya. Yace daga nan har as-salatu khairun minan nawmi matan tana surutu. Haba da Allah, ki ji tsoron Allah. Yace sauƙi na in lokacin sallah asuba yayi in fita masallaci, mu ne sahun farko. Yanzu wannan don Allah ya je sahun farkon nan, bala'i ne da gashi ya fito da shi. Akwai matan da in suka tashi fitina, magana ma mijin bai isa yi ba, saboda ta fi shi baki. Rakakakakakaka ta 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 hayaniya da ihu. La tu'zi imra'atun zawjaha. Annabi ya ce matuƙar mace ta cutar da mijinta, sai matarsa ta gidan aljanna ta mata tsawa ta ce Ki daina cutar da shi, ya kusa ya rabu da ke zo wajen mu. Akwai matan da da yawa a cikin ku su suka sa wa mazajen su hawan jini. Lafiyarsa kalau, amma ke ce sababin bala'in ɗora masa hawan jinin da ya same shi. Saboda fitinarki da surutunki da maganganunki marasa kyau. To idan mutum ya zo gidansa bai kwanta ya bacci ya huta ba, ina za shi? A ofis? A kasuwa? A ƙofar gida? Gidan aboki zai tafi? Wani ya ce shi daman ya fi samun jin daɗi da hutu in Allah ya kawo wata tafiya ya tafi, ya bar musu kuɗin cefane ya tafi ya sati ɗaya biyu, ya fi samun natsuwa wallahi. Saboda gashi da matarsa take masa. A cikin ku akwai masu zagin mazajensu, ta buɗe baki a gaban mijinta, ta buɗe baki ta zage shi. Akwai wanda take haɗawa har da iyayensa ta zaga. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ku ji tsoron Allah akan mu'amaloli munana da kuke akan mazajenku. Kuma Allah da jarrabawa irin tasa, mace mai irin wannan halin sai ki ga ya haɗa ta da miji mai laushi. Wata kuma sai ki ga mai haƙuri ne, amma Allah ya haɗa ta da miji mai duka. Amma wani in kika buɗe baki kika zage shi, ai sai dai ki ga haƙwaranki a ƙasa, ai ba zai iya jurewa ba. Kuma duk wani yana da ɗabi'a, in kin zage shi wallahi sai kin san kin zage shi, saboda zai rinka miki gashi, zai rinka miki bala'in da sai kin ɗebi watanni baki gama kwashewa ba. So in Allah ya rufa muku asiri ya ba ku mazaje na ƙwarai, to ku riƙe su da mutunci da aminci. Rashin ladabi ne, rashin sani ya kamata mace ta rinka zagin mijinta. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wata kuma tana cutar da shi ne a gidan iyayenta. Za ta nemi izini, za ta je unguwa, za ta je ta gaida iyayenta. Tana sauka tana cire hijabinta a gidan iyayenta, mijinta za ta fara zagi. Ai ya mun kaza, ai bai mun kaza ba, ai ya mun kaza, ai bai mun kaza ba, ai yayi kaza, ai yayi kaza. Wanda ba daidai ba ne wannan, kuskure ne, yaye wa kai tsiraici ne. Duk matar da za ta je gidan iyayenta tana zagin mijinta, tana faɗin munanan abubuwa akan mijinta, ko da ku mijin yana yi, ba ki da bambanci da wadda kika cire rigarki a kasuwa. Ga illolin kamar haka. Da fa ke kika zo kika ce kin yarda da shi, kika ce ke in ba shi ba sai kaza. Yawancin ku ba haka kuke faɗa ba. Kun yi ta kai ƙaran iyayenku akan mazajen da za ku aura. Jiya, shekaran jiya, ke kika gama yabansa, kika haɗa babanki da malaman shi saboda sai ya aura miki shi. Kika haɗa uwarki da kakakki don ta bari a aura miki wannan mijin da ke zagi yau. Kika yi ta bi masallatai kina rabawa a miki addu'a Allah sa ki auruwa ne. Yau ga kin wayi gari shi wannan ɗin dai kika zo kina yaye masa wando, kin masa tsiraici a gaban iyayenki. Magana biyu duka duka a wuce shekara nawa. Abu na biyu, duk lokacin da mace ta zo ta ɓata mijinta a wajen iyayenta, to sun daina ganin darajar wannan mijin har abada. Yanzu kin je kin zazzage shi, kin faɗi abin da zaki faɗa kan shi, kuma daga baya ya zo ya gyara halinsa. Kuma a rashin adalcin ku ba dawowa kuke ku faɗa ku ce ya gyara ba. Su a matsayin iyayenki kawai kina zaman haƙuri ne, mai gidanki bai da kirki. Don haka Mijinki zai zo gaida iyayenki, su ta turbune masa fuska, suna jin haushinsa saboda suna tuno wannan maganganun da kika faɗa a kan shi na ɓatanci, da wannan suke mai gani. Akwai wanda ma 'yan uwanta suka ce wallahi sai mun je mun daddoki mijinki. Za su je su daddaki mijinta. Me ya faru? Saboda abinda ta je ta faɗa a kansu, a kan mijin. Saboda ku daina zuwa kuna ɓata mazajenku, ba abu ne mai kyau ba. Ɓata suna ne. Wataƙila kun tara 'ya'ya da shi, wataƙila kun yi shekaru da shi, wataƙila, wataƙila, wataƙila. Daga baya kuma wataƙila zai iya gyarawa. Yanzu wannan matar da ta je ta ɓata mijinta, ta zazzage shi a gaban ƙannanta da yayyanta maza, wasu kawai suka shirya suka ce wallahi sai sun je sun zane shi, za su masa shegen duka. Da auren fa ba sai ta dawo tana faɗa da su ba, to ni wallahi kar a je a daki mijina. Suka ce ba ke kika zuka abin nan ba? Ta ce wallahi kar wanda ya je ya dake shi, ai ina son kayana, dan dai na zo na gaya muku na ce kaza. To in ban da ke magulmaciya ce ba, me ya kai ki zo ki faɗi maganganu har da ƴan uwanki za su ce za su daki mijinki? Ku daina yi, bai da kyau. Shi ma yana cikin ida'u zawj, cutar da miji. Amma ba laifi idan miji ya yi abin da ya wuce gona da iri, cutar ta isa, a bi hanya ta lalama da nasiha, a je a faɗi abin da yake yi wa iyaye don ya gyara, ba wai littashhir a yaɗa mu munanan ɗabi'unsa, ba wai don a yaɗa shi a duniya a gane mara mutunci ba ne ba. A'a, za ki je ne ki faɗa da ƙaramar murya, ki ce wa babanki ai masa nasiha, yana mun kaza, yana mun kaza, yana kaza, yana kaza. Kuma galiban gwanda ki gaya wa mahaifinki akan ki gaya wa mahaifiyarki, saboda mahaifiya ta fi harzuka, ta fi ƙullata. Namiji kuma babba ne shi, shi namiji ne, yana iya ɗauke tensions, damuwa, tension, bacin rai, yana iya jurewa. Za ki iya sa wa uwarki hawan jini akan yawan kawo complaint ɗin abin da mai gidanki yake miki. Da haka da yawa wasu matan sai ce ni ba gaya mahaifiyata ba saboda ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba, a zo a samu matsala biyu, ni damuwa, ita damuwa. To idan abu ya ƙure, kin yi iya dabarunki na ya mace, mijin nan ya ƙi ya gyara, to ba laifi ba ne ki gaya waliyinki, maɗaurin aurenki, wataƙila babbanki ko kawunki ya same shi kafin ma ki gaya wa mahaifinki. Wannan yana cikin siyasa ta zamantakewa da ya kamata a kula da shi. Na'am, dole ne damar rayuwa wani zai faranta wani, wani zai bata wani. Zaman aure haka ya gada, dole mijinki zai bata miki, dole wata rana ke ma za ki bata masa. Da haka ki zama mai haƙuri, ki zama mai juriya, ki zama mai haɗiye fushi. Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Masu haɗiye fushi, masu yi wa mutane afuwa, Allah yana son masu kyautatawa. Yanzu kin ga ba wanda ya fi cancanta ya samu wannan tagomashi daga gare ki, ki haɗiye fushinki a kansa irin mijinki, ki yafe masa irin mijinki. Allah yana son masu kyautatawa, ba wanda ya fi kamata kyautata masa irin mijinki. Na yadda akwai matsaloli na maza da yawa. Yanzu wata damuwarta ta ce muna zaman lafiya, mijina ya auro ni, amma na zo na tarar da shi yana da 'ya'ya, ya saki wata matarsa, ta bar masa yara 'yan mata, tare da su yake. Na tausaya masa, na aure shi don in taimaka masa, in kula masa da tarbiyyar yara. Amma zaman bai yi daɗi ba. Ta ce malam, Na farko dai wannan yara 'yan mata a gidan nan sai suka mai da ni kamar kishiyarsu, faɗa suke da ni fafur. Sannan ni ma ɗin ba wani shekaru ne da ni ba. Ta ce shagwabar da suka samu a wajen ubansu ya isa, ban isa in zo musu magana ba, sai su rinka murkuɗa mun fuska suna cewa dan an ga uwarsu ba ta gidan ne. Ban isa suna abu na laifi in ce su ba, ban isa aiki ya mun yawa in ce su zo su kama mun a kicin ba, sai su ce su ba 'yan aiki ba ne. Ta ce ina ganin muguwar tarbiyya da suke yi, tsiraici, waya da maza cikin dare, wayoyinsu in ka ga tsiraici a ciki ba zai ganu ba, amma mijin nan da an zo an gaya masa shi baya son laifin 'ya'yansa. Na gaji da zaman gidan nan, ya ishe ni, shi ya zo ya mun bala'i kuma ya bar ni da 'ya'yansa su zo su mun bala'i. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa ni ina yi wa mata uzuri a lokacin da mace ta ce ba za ta je gidan da mijin yake da 'ya'ya na wata mata ba. Wallahi wasu dole a karɓi uzurinsu, saboda wulaƙanci ake musu. Wasu 'ya'yan ba su da tarbiyya, ba sa ganin cewa wannan matar babansu ne, bari su girmama ta. To yaya mace za ta je tana da zaɓi ko ta aure shi ko kar ta aure shi, a matsanta mata ta aure shi zai ɗauki kaskanci, hawan jini ya kama ta. Musamman yara 'yan mata, yarinya ta zama budurwa tana da wahalar sha'ani wani lokacin. Wata ta bugo min waya ta ce wallahi yau malam shekara guda yarinya nan ba ta mun magana. Ta ce wallahi zan mata sallama, wallahi ba za ta amsa ba, sai dai in na gama abinci ta zo daga dara ta ɗiba. Kuma na gaya wa ubanta ya ƙi ɗaukan mataki. Wannan wace irin rayuwa ce? So in mace wani lokacin ta ce ba za ta je gidan da ake da tarin 'ya'ya ba, a wani lokacin ba kullum ba, ba yabo nake yi ba, to ni ban ga laifinta ba, a ƙyale ta. Saboda 'ya'yan zamani suna da wahalar sha'ani. Wani lokacin da a haɗa ki da 'ya'ya mata matasan nan ki kula da su, gwanda a haɗa ki da yara 'yan maza su gama abin da za su yi su tafi tsalle-tsallen su ki huta. Amma ita mace tana makale da ke sai bala'i da za ta yi miki. To shine illar iyaye, ku zo ku faɗi ku mutu, ku bar 'ya'yanku 'yan mata ba ku musu tarbiyya ba, su cutar da abokanan zamanku, kuma Allah sai ya kai muku kamashin na zunubi. To amma dai ina ba wa mata haƙuri, musamman wanda Allah ya jarabe su da riƙe 'ya'yan miji ko riƙe 'ya'yan kishiya. Riƙon ɗan kishiya akwai wahala, kamar yadda riƙon maraya ma yana da wahala. Yanzu wata za ki ga mareniya ce amma ba ta da kirki. Ana cewa a tausaya maraya, a tausaya maraya, a kula da maraya, ɗauki nauyin maraya, amma wannan marainiyar kai tana tattare da fitina. Ko wannan marayar ba shi da kirki, maraya ne amma bai da kirki. To sai ki ga daga kwaɗayin neman ladan a kula da marayar, har ma mutum ya wayi gari ya ce kai gwanda ya kula da maraya na makota, in kai masa taimako, in agaza masa, in lokacin sallah ya in masa ɗinki, ya fi min sauƙi akan marayan miji, wato marayan da mijina zai kawo min shi. Duka wannan abubuwa ne da ya kamata a rinka duba su, a rinka kulawa. Amma dai ku yi haƙuri ku riƙe ɗin, akwai lada. Wani marayan shine zai zama warakarki, zai zama alherinki. Kuma ba daidai ba ne ki ce kina son miji amma ba kya son 'ya'yansa. A ji a ta soyayya, ana ta soyayya, yana ɗan ƙullo da magana zai miƙo miki 'ya'yansa guda uku za ki riƙe, sai ta ce to, daga nan zance ya canja.
Wata mata ba ta iya riƙe 'ya'yan da ba nata ba a cikinku. Wasu ma da iyayen 'ya'yan a gidan, amma sai sun nuna bambanci a dole. Akwai matar da ba ta iya yin adalci tsakanin 'ya'yanta da wanda ba 'ya'yanta ba. A zahiri sai ta nuna bambanci. In ta zo ba da abinci, sai ta fi ba da 'ya'yanta da ta haifa akan 'ya'yan kishiyarta. Idan kulawa ne, 'ya'yanta su suke gindinta, suke tare da ita, amma 'ya'yan kishiya, ku tashi ku tafi wata, ku tashi ku tafi wasa, ku tafi wasa, amma 'ya'yanta suna gindinta. Idan mai gida ya kawo wani abin alheri, 'ya'yanta su ne na farko. Wannan duk ɗabi'u ne da kuke yi na rashin kirki da nuna ƙaranta. Za ki mutu ke ma ki bar 'ya'yanki a matsayin marayu. Ba za ki ji daɗi ba in suka faɗa hannun kishiya tana gana musu azaba. Labarai da ake ta bayarwa dangane da abin da iyaye wanda suke riƙe yaran da ba nasu ba suke, labarin bai da daɗi. Duka bini-bini, abu bai kai ya kawo ba sai duka. Ba daidai ba ne. Da ƙeta, in mai gida ya kawo wani abu a riƙe, a ƙi a bayar, ba daidai ba ne. Hatta shirya yaro a makaranta, sai ga tunda ba uwarsa sai a bashi ta bacci, ba za a tashe shi ba. Amma nata tuntunin har sun yi gaba. Me laifin waɗannan? Uwarsu aurenta ya mutu, ta fita bar gidan. Yasa kullum ina gaya wa mata a wa'azi, in ce da mata, ba wai kashe aurenki ba, in dai kina da 'ya'ya, ki rinka tuna yaya rayuwar 'ya'yanki bayan kin bar gidan nan. A yanzu ma kina da rai da aurenki, kishiyarki bata ɗaga miki ƙafa ba akan cutar da 'ya'yanki. Ina ga in kin ɗaga ƙafa kin bar gidan gaba ɗaya, ba ki da aure, kin bar mata 'ya'ya, kuma masu gidan ba sa bari a tafi musu da 'ya'yansu. Ke ma babanki ba zai bari ki zo mai da 'ya'ya raɓe-raɓe, 'ya'ya biyar shida, wata ta taho wai ta yi yaji, aka duba baya 'ya'ya wajen bakwai, ya ce wu mai da su gidan ubansu. Iyayen ma yanzu ba sa yadda, mahaifiyarki ma ba za ta yadda ba. Da yawa kakarsu ce su ce a'a, ba zan iya wahalan 'ya'yan wani ba, ki mai da su gidan ubansu. A je a ta gana musu azaba, ana baki labari, hawan jini ya kama ki, ki zo kina ta buga wa ubansu waya don Allah ya mai da ke, shi kuma ya ce a ai ɗakin ki ya gyara, ya ma aure wata ya kawo. So shi yasa ba wai kashe aure ba, a tuna halin da 'ya'ya za su fada bayan aure ya mutu. Akwai namijin da wallahi bai isa ya hana matarsa ta cutar da 'ya'yan ba. Na farko baya zama, wataƙila kuma mai rauni ne. Akwai wanda baya iya buɗe baki ya yi wa mace faɗa. To ba mamaki mai gidanki wannan raunin ne, yana tsoron matarsa. Ke ce kawai baya tsoronki, amma wacce ana tsoronta. Da Allah iyayena mata ku gyara, kuma ku rinka ɗaukan waɗannan nasihu don gida ya kyau. In dai ba abu ya kai ya kawo ba yanda za a yi ba, to a haƙura a zauna zaman aure ɗin nan ya fi. Akwai kuma waɗanda iyaye su suke neman su kashe wa mace aure. Wannan shine gabar magana ta 12 da zan faɗa. Ku daina barin iyayenku mata, ku daina barin 'yan uwanku suna kashe muku aure. Kamar yaya? Abin mamaki a wannan zamani, uwa ko 'yan uwan mace su yi ta yin wasu ɗabi'u da shi da zai sa su kashe auren 'yarsu tana gidan mijinta, musamman waɗanda Allah ya sa suka auri masu hali ko masu maiƙo, ko suka auri masu sarauta, ko waɗanda suke 'yan kasuwa ne suna da abin hannu. Mata iyaye, Su rinka zuwa suna ta miƙa buƙatunsu a wajen 'yarsu saboda ta yi aure mai kuɗi. Wannan ba daidai ba ne. A ba mu kaza, ki ce ya ba mu kaza, a aiko mana da kaza, a ce a yi kaza. Kullum kina turawa kina cewa a baki, a baki. Shin mai gidanta nan kam a kanta zai tare ne? Ko ku kuka bashi kuɗin? Ko ko daga auren yarki shikenan ya zama saniyar tatsa? Wallahi wannan ba daidai ba ne. Wasu da suna ɗanyi a ɗan ɓoye, amma yanzu a fili ake aika wa yarinya, ki gaya masa ya bamu kaza. Kwaɗayin duniya, wannan tozarta kai ne, wannan wulaƙanta kai ne, wannan zubar da mutuncin ita kanta 'yar ne. Dan duk mijin da ya fahimci cewa matarsa tana kawo masa bukatun gidansu, wallahi ba za ta yi daraja a idansa ba. Duk mijin da ya fahimci matarsa, duk mijin da ya fahimci matarsa tana neman ta tatse shi, ta rinka karɓa tana kaiwa gidansu, to zai gane ba dan Allah aka aure shi ba. Dama an aure shi ne saboda abun duniyar da yake da shi. Kuma babu abun kunya da ya wuce uwa, uwa da ya kamata tana da kunya, uwa da ya kamata tana da yakana, uwa da ya kamata tana da kau da kai, a ce ita ce za ta fidda kwaɗayinta a fili, tana neman sai ‘yarta ta azurta ta da dukiyar mijinta. Ba daidai ba ne. Yawa yawan mata suna mana fatawa, ni ba zan iya irga sau nawa ba mace za ta bugo fatawa, don Allah malam a taimake ni da shawara, na rasa yadda zan yi, ni mahaifiyata ta takura wa mijina, mahaifiyata ta matsanta mun, dan an ga yana da hali sai a zo ba a san yadda nake rayuwa da shi ba, da buƙata ya taso sai a ce ki je ki je mijinki ya turo mana dubu kaza, ki ce wa mijinki ya yi mana kaza, ki ce wa mijinki ya ba mu kujerun Makka, ki ce a a a a har da kujerun Makka. Hajiya, ki bari mana in Allah ya kawo rabanki a mutunce, baki roƙa ba a kawo miki a baki, a yafi daɗi. Da haka anan nake ba da fatawa, duk matan aure da Allah ya darabe ta da iyaye masu kwaɗayi da za su sa ta su rinka zuwa, ta rinka zuwa tana roƙowa ko tana satowa ko tana matsanta mijinta, to in ba ta yi musu da'a ba, ba ta saba wa Allah ba. In sun yi magana ki ce to mama za a yi, ai haƙuri. In ta buga waya ta ce yaya har yanzu, ki ce kin san lamarin rayuwa mama, sai a hankali, na ga abubuwa ne sun masa yawa, akwai nauye-nauye, na ce bari in bari in ya dan samu sauƙi na gaya masa. Ki taloda ta a haka. Wallahi wani in ya ga bukatun sun yi yawa zai sauwaƙe miki ne, cewa zai ba zan iya ba, ba zan zo in ci da ke in ci da iyayenki ba. Akwai matar da fa surika ce, wallahi tarewa ta yi gaba ɗaya, ta tare a gidan yarta. Yar za ta rinka cewa mama yaushe za ki koma? Ta ce in koma in je ina? Ha? Ta ce kuma abin mamaki fa, da mijinta ta taho ta baro babanmu yana ta jira, ta zo ta zauna a gida. Sai ta zo ta zauna ta ce kunna mun talabishin, kunna mun kaza. Tsohuwa da ita fa. Ta baje a falo, ta miƙe ƙafa, ta ɗora ƙafa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, saboda yarta ta aure mai arziki. Mai gidan ya dawo ya tarar da ita yana so ya zauna a falon, wallahi ba zai iya ba, sai dai ya shiga ɗakinsa ya zauna. Sai dai a ɗauki abincinsa a kai mai cikin ɗakinsa, ba zai zauna a falon sai ci abinci ba, saboda surukarsa tana nan. Haba da Allah, wallahi ba za mu bar ku yi wannan ba, sai mun gaya muku gaskiya, ba daidai bane wannan abin da kuke. Ke da suruka in kin ga mijin yarki kam za ki ɗan tashi ki ɗan bashi guri.
Ke da in kin zo kin kwana ɗaya biyu sai ki ce za ki tafi, ana cewa mama dan Allah ki tsaya ki ƙara kwanaki, ki ce a'a, ni ma ina da gidana, ina da mijina. Amma wacce ta tsallake ta baro mijin nata yana can yana wahala, ta zo gidan yarta ta miƙe ƙafa. Kuma idan za ta tafi sai ta ce a kawo buhu a haɗa mata kaya, ta ɗebi taliya, ta ɗebi makaroni, a ɗaukan mata leda-leda na magi, a ɗaukan mata galan-galan na mai, ga buhunta wanda za a zuba mata shinkafa. Wallahi ina gaya muku wannan zahiri live ya faru, yana ma faruwa. Ni ba zan iya irga sau nawa mata suna kira na suna tambaya na akan wannan ba. Kin ga dai ai mace ba za ta yi wa uwarta ƙarya ba, ba daidai ba ne. Kin ga kashi biyu kenan, wasu su takura wa 'yar da ziga ta sai ta je ta nuna kwaɗayinta da buƙatar da wa mijinta, wasu kuma tarewa ma suke a gidan. Amma na sha faɗa na maimaita, da wahala ka ga siriki namiji ya je ya tare a gidan wato yarsa da ta yi aure. Ku ɗin ne, ko mata da kuke gabana, ku ne masu wannan, ku nake gayawa. Don Allah a gyara. Na yadda wani lokacin shi mijin ya akwai masu karamci, sai ya ce wa mata ki ɗauko mahaifiyarki mu zauna da ita. Wannan ya yi kyau. Idan shi ya ɗauko ta ya ce ta zo a zauna, ya mata boys quarter, shi ma nan ɗin ki rinka kula da ya dawo ki ɗaga mai kafa, don Allah hajiya ki bashi da shi da matarsa, ba ki zo ki zauna da ke za a yi ta hira ba. Wannan yana da kyau. Akwai masu kulawa, masu taimakawa uwar matarsu. Muna yabo, muna godiya akan wannan alherin, amma a yi tsari, a ware mata wurinta daban, ba wai a zamanto ana takurawa mai gida ana matsanta masa ba. Abu na 12 ko na 13 shine ƙauracewa shimfiɗar miji. Ƙauracewa shimfiɗar miji haramun ne, mace ta ƙaurace shimfiɗar mijinta. Annabi rahama yana faɗa, riwayar Bukhari da Muslim, idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat fa batat ghadbana alaiha ko fa bata ghadbana alaiha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha. Yayin da miji ya kira matarsa shimfiɗarsa ta ƙi, ya kwana yana fushi, to mala'ikun Allah ma suna fushi da ita, kuma Allah ya tsine mata ta hanyar mala'iku. Tsinuwa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So a daina yi wa maza azaba da wannan, a daina yi. Allahumma sai dai in an fahimci yana da wata ɗabi'a ko yana da wata larura ko wani ciwo ko yana aikata wani abun da wato ba laifi a shari'a in kin yi masa haka. In mun samu dama za mu ba da misalai akan haka. Kun ga a wannan hadisin an keɓance la'anta ga duk matar da ta yi wannan. Kada a je a bar miji ya fada cikin alfasha, yana da iyalinsa na sunna amma yana buƙatuwa zuwa ga wasu mata a waje, saboda matarsa ita ta sabbaba masa wannan. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma cin amanar aure ne. Kamar yadda ke kanki ba za ki ji daɗi ba idan ya ƙaurace miki. Wannan kuskure ne, kada a rinka gyara kuskure da kuskure. A wata riwaya ta Yazid ibn Kaisan daga Abi Hazim, Muslim ya fidda riwayar, Allah ya masa rahama, wallazi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firasha. Na rantse da wanda raina ake hannunsa, babu mutumin da zai kira mace zuwa shimfiɗarta fata aba alaihi taqi taje, illa kana alladhi fis sama'i sakhitan alaiha, face wanda yake sama Allah kenan yana fushi da ita, hatta yarda anha, har sai mijinta ya yarda da ita. Waɗannan hadisai, wannan riwayar Muslim ne, wancan Bukhari da Muslim, suna da ban tsoro ƙwarai da gaske wajen hadarin mace da take ƙauracewa mai gidanta ba tare da uzuri karɓaɓɓe ba. Wata za ga ba ta da lafiya ne, ba ta da lafiya, Wata kuma tana period, to kin ga wannan duk tana da uzuri. Wata kuma tana cikin wani yanayin da ba lalle shi mijin ya iya ganewa ba, ba za ta iya bashi kulawa ba a wannan yanayin, tana da uzuri. To sai a yi masa bayani yadda zai gane. Akwai maza kuma da su suke da wannan ɗabi'ar su ƙaurace wa iyalansu. Wata ta ce sai da muka shekara guda kansa yana kallon gabar, kaina yana kallon yamma. Shekara guda, ta ce ban taɓa ganin wannan ba. Kuma shi da wanda an masa magana ma faɗa zai ta yi, aikin banza, na gaji, na je kasuwa na gaji, na je ofis, ni bacci nake ji, kullum bacci yake ji kullum. Da haka wannan matar ta zama mai gadi kawai, ba ta da bambanci da 'yar aiki, ba ta da 'yanci a wajensa, ba ta da hakki a wajensa. Haramun ne, kai ma ɗin kana cikin fushin Allah, cutarwa ne, zalunci ne. Tunda an hana su su keɓanta da wani ba kai ba, to ai ba za su je su yi alfasha ba. Wannan yana nan darasi musamman zan yi akan shi, wannan ƙauracewa mata ɗin nan ana cutar da wasu. Wallahi akwai wanda ta ce yau shekara 4 wallahi ba ni ba shi malam, ba faɗa ba zagi, shekara 4 ya rabu da ni. Sai cefane kam akwai cefane, amma ba da hakki a wajensa sam. Wannan zalunci ne, shiga hakki ne. Allah ya ba su ikon gyarawa. Barin dakata a nan saboda akwai tambayoyi da kuma masu kyamara suna nuna mun lokaci yayi. Wannan shine ƙarshen darasinmu a wannan hakoki, sai kuma wani darasi na gaba sabo da za mu yi gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana, Allah ya yafe muku, Allah ya sa mu cika da imani. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.